Muna kira ga matan shugaban ƙasa Remi ta kama kafaɗa da kafaɗa ta yi aiki da Hajiya Fatima Dikko Raɗa, domin idan har tana neman su samu sauyi ta kuri'a, to su yi aiki da Hajiya Fatima Dikko Raɗa, domin soyayyen ta shiga cikin soyayyen matan Arewa, domin irin tausayi da take. Duk mutumin da ya baka tallafi na jinya ko tallafi na karatu ko na aikin, ya taimaki rayuwarka. Sunana Bello Ambo daga jihar Bauchi, kuma shugaban ƙungiyar na Political Balance na ƙasa baki ɗaya.
Na'am, to me ke tafa da kai a wannan lokaci?
Yabo da kuma jinjina ma uwar marayu, kuma zinariyan gwagware, kuma gimbiyar Durbin Katsina, kuma first lady, kuma shugaban mata na jihar Katsina, wanda uwar ɗaki ce ma al'umman jihar Katsina, uwar kyauta, wato Hajiya Fatima Dikko Raɗa. Abin da ke tafi da ni shine na zo ne in yaba mata kuma mata fatan alheri, kuma in yi kira ga musamman matan gwamnonin Arewa su yi koyi da Hajiya Fatima Dikko Raɗa, zinariyan gwagware, ba saboda komai ba sai saboda irin tallafi da ta yi ma 'yan uwa mata, wanda matsalolin matanmu na Arewa shine jinya. Mazaje sukan kai mataye asibiti, in jinya yayi yawa su gudu, amma wannan jinya shine abin da ya shafi cutan kansa ta mama da kansa ta mahaifa. Wannan baiwan Allah Hajiya Fatima Dikko Raɗa, zinariyan gwagware, ta ɗauki wannan jinya, ta fara daga jihar Katsina ne, daga dole ta faɗaɗa ta yi shi a jihohi na Arewa, musamman cutan da yake damun mata a cikin karkara shine wato ciwon kansa na mahaifa da ciwon mama. Wannan Hajiya Fatima Dikko Raɗan nan muna mata fatan alheri, kuma muna son Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ji kan mahaifiyanta da wannan cuta ya kashe ciwon kansa. Wannan lada Allah ya sanadiyan shigan mahaifiyan Hajiya Fatima Dikko Raɗa, zinariyan gwagware, aljannan Firdausi. In ka duba, ɗan jarida, shine wa'innan matsaloli da yake faruwa shine matan gwamnoni na Arewa kada su bar mata, kar su bar iyaye mazajen su da sun cewa su ne gwamnoni ba za su iya tallafa wa mutane ba, su fito su shiga cikin al'umma.
Wani zai ce wani irin tasiri ka gani wannan abin da take gudanarwa na yi da har ka zo kana yaba mata haka?
Abin da ya sa muka zo wannan ƙungiya muke yaba mata shine yar jihar Katsina ne, ni dan jihar Bauchi ne, na fito North East. Abin da ya sa shine muna ganin yadda take shiga lungu da sako da kudinta da fafutukanka a matsayinta na yar kasuwa, ba ta zauna wuri guda ba, ta shiga tana tallafa wa mata. Wancan matan gwamnan, ke ma ki fito ki tallafa wa mata, wancan ma ki fito a tallafa wa mata, ɗauki nauyin jinyan cututtukan da yake samun mata. Akwai masu yoyon fitsari, akwai masu sikila, akwai kuma masu ciwon kuturta, akwai masu ciwon diabetes da yawa, wanda mata ya kamata su tallafa musu na ƙauyuka domin a jikan mutanenmu na Arewa. Amma Hajiya Fatima Dikko Raɗa bata zauna ba, bata tsaya ba, ta rungumi al'umman Arewa, matan Arewa, domin ta ba su magani da ya shafi ciwon kansa da ciwon kansa na mama da ciwon kansa na mahaifa. Wannan cutan ya shiga cikin ƙauyuka, wannan cutan ya shiga cikin birni. Shi yasa muke kira ga mai martaba Sarkin Musulmi da ya dubi girman Allah ya ba wa uwar gida ko kuma amarya ko first lady, shalelan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Raɗa, zinariyan matan Arewa, kamar yadda muke godiya wa Durbin Katsina da ya bata gimbiyan Katsina. To kaga masarautu ne suke yaba mata, ka tabbatar da cewa wannan abubuwan da take yi tana yi ne don soyayya ga al'umman Arewa. Kuma muna kira.
A ganin ka menene ya bambanta shi tsarin wannan aiki da take yi da sauran, tunda ba ita ce kaɗai ta fara yi ba, ko kuma ce ba ita ce kaɗai take yi?
Mu ba mu ga wata matan gwamna take irin abin da Hajiya Fatima Dikko take a Arewa ba. In akwai, kawo mana ita, ko kuma in akwai, zo ka gaya mana wane ne take irin aiki na raye karkara, kuma aiki na jin karkara da jin birni, aiki na tausaya wa matan da suke karkara da matan da suke birni, sai Hajiya Fatima Dikko Raɗa. Ita muka gani a kafafen watsa labarai, ita muka gani a jaridu, ita muka gani a ƙauye, ita muka gani a birni, ita muka ga mataye suna godiya da irin wannan. Shi yasa muke kira ga Hajiya Fatima Dikko Raɗa ta taimake mu, mu mutanen North East, ta ƙarfafa wannan jinya na kansan mama da kansan mahaifa, domin muna da matsaloli a yankin kam tamkar da ita ce uwarmu, ita ce ubanmu, ita ce kuma jagoranmu a yankin North East. Kuma muna kira ga matan shugaban ƙasa Remi ta kama kafaɗa da kafaɗa ta yi aiki da Hajiya Fatima Dikko Raɗa, domin idan har tana neman su samu sauyi ta kuri'a, to su yi aiki da Hajiya Fatima Dikko Raɗa, domin soyayyen ta shiga cikin soyayyen matan Arewa, domin irin tausayi da take. Duk mutumin da ya baka tallafi na jinya ko tallafi na karatu ko na aikin, ya taimaki rayuwarka. Shi yasa muke daɗa yaba mata, shi yasa muke daɗa godiya, shi yasa muke mata fatan Allah ya sa ta gama lafiya, mahaifiyanta Allah ya sa ta aljannan Firdausi, mijinta Allah ya ɗaukake shi sanadiyan wannan taimakawa da take yi. Muna godiya. Suna na Bello Ambasun Turakin Zungur, Chairman Political Balance na jihar Bauchi.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.